Godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka a wannan yini, a wannan masallaci mai albarka. Yan uwa, yau huɗubar mu gajeruwa ce, duk da cewa gajeruwa ce amma kuma insha Allah mai tarin albarka. Wannan huɗuba kuma na samu unwaninta a jiya jiya lokacin da ni ziyarci ko ni je ta'aziyya wa ɗaya daga cikin malamanmu Sheikh Abdulrazzaq Haifan da mahaifiyar shi ta rasu, Allah ji kanta da rahama. Cikin maganganun da muka tattauna sai zo da wata jumla mai tarin albarka ta cewa alhayatu qasira fala tuqaddiruha bil humum wal ahzan. Wannan rayuwar da kake gani gajeruwa ce, ba komai ba ce, kwanaki ne da 'yan watanni da sa'anni da seconds su ne rayuwar. To 'yan haka ne wannan rayuwar kada ka lalata ta, ga ta dai gajeruwa, kada ka lalata ta da baƙin ciki da ji da damuwa ta duniya. Wannan rayuwar abun farko ka sani cewa wallahi gajeruwa ce. To in har gajeruwa ce, ka yi amfani da ɗan ƙanƙanin lokacin da Allah ya sa maka a cikin wannan rayuwar ka wa Allah biyayya. Ka sani cewa da baƙin cikinka da damuwar da ka sa na baka samu kaza ba ko kaza, wallahi ka sani baya sa Allah ya baka abin da bai tashi baka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka sani wallahi da mutanen duniya sun taru gaba ɗansu domin su baka abin da Allah bai niyyar baka ba, wallahi ba su iya amfanar da kai sai abin nan ne da Allah ya kaddaro maka. Da kuma mutanen duniya sun haɗu domin su cutatar da kai ga wani abu, wallahi ba su iya cutatar da kai sai abin nan da Allah ya kaddari zai same ka. Ka sani ya kai Abdullahi ibn Abbas cewa duk abin da ya same ka dama an kaddaro zai same ka, ba zai taɓa kuskuren ka ba. Abin da kuma bai same ka ba ya kuskuren ka, wallahi haka Allah ya kaddaro bai taɓa kuskuren ka. To baƙin ciki na me? Don haka in ka samu Allah, in ka rasa Allah, Allah lalle ya ce mu tashi mu nemi dalili, Allah shi ke cikawa. Ka je kasuwa ka nemi kuɗi, ka je wajen aiki domin ka samu abin da za ka kiyaye ma kanka da iyalinka mutunci, za ka kare mutuncinka. Amma ka sani arziki na Allah ne, wadata ta Allah ce, rashi na Allah ne. Allah shi ne mai jarabta. Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, da sannu zan jarabce ku da alkhairi da sharri. In Allah ya azzarta ka kana mai kuɗi, wallahi jaraba ce. In talauci Allah ya azzarta ka, Allah ya jarabce ka da shi, ka sani wallahi jarabawa ce. Sai dai masu kuɗin suna cin jarabawa wadatar da Allah ya ba su, su ma talakawan suna cin jarabawa talaucin da Allah ya jarabta su da shi, sai ‘yan kaɗan. Masu kuɗin ba su yi godiya ba, su kuma talakawan ba su yi haƙuri ba akan fitina ko kuma musiba da Allah Maɗaukakin sarki ya sa su a ciki. Don haka, ‘yan uwa, rayuwa gajeruwa ce, kada ka gurɓata wannan rayuwar da na sani, da hasada, da baƙin ciki, da damuwa akan abin da baka samu ba. Don shi ne zan kissato muku wata kissa ta wani ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ingantacce ne wanda Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin littafin shi na As-Sunan al-Kubra, kuma ya inganta shi. Haka Imam Abdurrazzaq a cikin musannaf nashi ya inganta wannan hadisi. Wannan hadisi Sayyidina Anas mai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima shi ya ruwaito wannan hadisin. Yace wata rana muna zaune a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana zaune Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu nan za wani mutum zai fito. Wannan mutumin ɗaya daga cikin 'yan aljanna. Sahabbai suka ƙura ido suna dubin wani ne zai fito. Sayyidina Abubakar ne zai zo, Sayyidina Umar ne, Sayyidina Usman ne, Sayyidina Ali ne, Sayyidina Sa'ad ne, Sayyidina Mu'az ne. Wani sahabi ne ba kowa ya san shi ba. Wasu ma ba su gama sanin shi ba. Sai aka ga ya zo ya yi alwala, abin da gemun shi ma yana ɗiɗɗiga da ruwan alwallar da ya yi, ya ɗauki takalmin shi ya makale su a nan a gefen abin da hannun shi na hagu, ya kamar da mutum ake haɗa takalmi. Kai da ganin wannan ka san mutum ne wanda bai kula da duniya ba. Ba ɗabi'a ce ta mai kuɗi ba ko wanda yake jin kanshi. Kai mai kuɗi yanzu zai ɗauko takalmin shi ɗauko ya sa nan, ba zai yi ba. Ba mu Allah miskin ya zo ya zauna ya shiga ya sallah ya fita. Haka gobe ana zaune sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku saurara ku tsaya ku gani wani mutum zai zo daga cikin 'yan aljanna. Still dai sahabbai aka tsara ido. Wanda suke gani wannan mutumin na jiya shine ya sake dawo. Ana haka kowa da ya shiru, mamaki ya ishe shi. Rana ta uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗin wannan magana. Still dai sahabbai suna tunanin wani ne zai zo daga cikin wanda an ka sani manya-manyan sahabbai. Aka gane mutumin nan ne har su kwana uku. Bayan ya gama nafilar shi, ya fita, ya gama sallah ya fita, sai Abdullahi ibn Amr bin al-As. Wani ne Abdullahi ibn Amr bin al-As? Ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai wanda ake musu laƙabi da Abadila. Abadila su ne wasu sahabbai malamai masu ƙananan shekaru, amma malamai ne tsakanin sahabbai, su ne Abadila masu sunan Abdullahi Abdullahi. Akwai Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Amr bin As. Sai kuma wasu suna sa Abdullahi ibn Mas'ud. Kun gane ko? Sai Abdullahi ibn Amr bin As, ɗaya daga cikin malamai kuma matashi a cikin sahabbai, ya bi shi gidan shi, ya bi shi kare da kare, ya ce mai ya kai ba mu Allah. To Allah, ina da ɗan matsala da mahaifina, kuma ina son in jaye dai kwana uku, idan ya yi haƙuri ya huce in dawo, saboda yanzu ya fushi. Don haka ina son in zauna gidanka kwana uku daidai mahaifina ya yi haƙura. Ya ce ba matsala, ka zo ga gida na kafin nan ba Allah. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce rana ta farko yana nan kare da kare yana duba abubuwan da yake yi. Dare yayi yana son yana bai bacci ba, yana saurare ya gani ya tashi cikin dare ya gani sallah zai tashi yayi sallah ya qiyamul laili, sannan in yayi qiyamul laili wani karatu wace addu'a ce zai yi. Yace da dare yayi kawai ganin dai ya daga hannun shi ya addu'a ta bacci, addu'ar da kowa ke yi ta bacci, ya shafa ya baccin shi, shine bai tashi ba sai asuba, sai da aka kira asuba. Rana ta biyu ya ce kila je ya gaji, ya ga the same abin da ya faru. Rana ta uku Abdullahi ne Amr ibn al-As ce wallahi amma na raina aikin da yake da ni ga duka ai wannan is normal. Sai ce ma wannan bawan Allah, ya kai Abdullah, ya kai bawan Allah, in gaya maka gaskiya, ni ba wani rikici tsakanina da mahaifina, tunda yaro ne. Ya ce amma na yi wannan ne domin in gani wani irin ibada kake yi wadda ta zarta ta kowa, don ga abin da muka ji annabi ya faɗa har kwana uku. Sai wannan bawan Allah ya tunani, ya tunani, ya ce gaskiya ni kan ban tuna akwai wata special ibada da nake yi wadda ta bambanta da mutane. Ya ce babu. Ya sa wannan bawan Allah tunani dan is normal. Abdullahi ibn Amr al-As ya juya ya yi sallama da shi ya koma. Yana ya juya zai fita ƙofar gida, sai shi wannan ba Allah ya kira shi ya ce zo zo yaro. In har akwai wani abu wanda nake zaton A dalilin shi ne annabi ya yi min wannan bishara da aljanna. In gaya maka sau, kashe kunnen ka kaji, kuma ku kashe kunnen ku kuji. Ya ce a kullun dare na dawo gida zan kwanta, duk wani wanda ya ɓata na rai, duk wanda ya zage ni, duk wanda ya yi wani abu, duk wani bakin ciki na duniya gaba ɗaya zan ɗauraye zuciyata da shi gaba ɗaya in zubar da shi, in kwanta in yafe ma duk wanda ya cuce ni, in kwanta ban jin kowa, ban jin haushin kowa, ban hasada kowa. Ya ce kullum haka nake kwana. Ban taɓa kwana da wani a cikin raina ba, ban taɓa kwana da Allah ya azurta wani ba, ni Allah bai azurta ni ba, ban taɓa kwana wani ya mi baƙan magana ba, na riƙe shi na ce sai na rama. Ya ce wannan shi ne. Sai Abdullahi Amr ya ce to wannan shi ne, wannan shi ne kan zarta kowa. Iya yin wannan, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa me illa dhu haddin azim. Wallahi Allah ya ce shi haƙuri a yi maka ka kanne, a zage ka ka yi haƙuri, a cutatar da kai ka yi haƙuri. Allah ya ce wallahi babu iya wannan sai masu haƙuri, kuma ko masu haƙurin sai masu babban rabo. Jama'a, wani mu cikin mu ke iya wannan. Wannan ne aka cutarwa bai yi tunanin sai ya yi ramuwa ba. Wannan ne za a cutar ya ce wallahi in ni samu sa'a ce sai na mace, ba haka dai yake ba, ai bai san ba, ai ba a wa ara shegantaka zaman ara a shege. Kun sai ga kan magana Hausa ko wani mawaki, wai su Hausa wannan shine hadisin su fa, wai ba a wa ara shegantaka zaman ara a shege, wato shi kwai mashi sai ya rama. To ba ita bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai ƙarfi, kun san wanda yake mai ƙarfi? Suka ce a annabi ya ce mai ƙarfi ba wanda yake tafiya ɗan dambe ba, wanda yake da ƙarfi alƙawi shine wanda yake mallakar kanshi wajen fushi. Idan aka yi mashi yana ji yana ganji ya haƙuri. Na haka jama'a, mai koyi daga wannan sahabi. Wallahi waɗanda suka shiga aljanna mahiya ba yawan aiki ba ne, ba yawan sallah ba ne, ba yawan azumi ba ne, yawan mu'amala da kyakkyawan halaye. Wannan shi ya yi ƙaranci a cikinmu. Mun shirya duk wanda ya cutar mu mu yafe mashi. Mun shirya duk wanda ya zage mu mu ƙyale shi. Mun shirya duk wanda ya hasada mu mu ƙyale shi. Mun shirya idan Allah bai ba mu ba mu bat zargin Allah cewa Allah ya bawa ni, na ma fi shi ƙoƙari a makaranta, classmate ɗina ne fa, bai gane komai fa, amma yanzu shi multimillionaire ne, daƙiƙi ne. Amma yanzu kaga ka fara shiga gonar Allah, kana nufin cewa Allah bai daidai ba kenan. In ya ba daƙiƙi kai bai baka ba, ka shirya kai wannan? To don haka jama'a, mu sa wannan rayuwar mu, ka ɗauki wannan aikin duk ka zo kwanciya, duk wanda ya cutatar da kai ka ce Allah na yafe mashi. Wani abu da kai struggle na rayuwa bai samu ba, ka yi ta ƙoƙari dai yau dai ka haɗa ko da 100,000 ne ba su samu ba, ka yi haƙuri ka bar mu Allah, akwai gobe. Rayuwar nan gajeruwa ce, duk kwana nawa ne za ka yi a duniya? Mu yanzu a nan da muke zaune, nan da shekara 50 in ma Allah maka dogon rayuwa, wallahi ko baka mutu ba, ko baka saki rayuwar nan ba, ita duniya ta sake ka, ta aure wasu. Dan nan daga shekara 20 ne zuwa sama, 20, 30, yanzu 20 an ƙara 50, 70, ai shi kuma 70 wagaya ma za ka kai 70. Annabi ya ce shekarun al'umma ta sittuna a saba'una. To yanzu balle masu 30, balle akwai mai 40 cikin mu, wayo akwai mai 50, na ga wani 60. To yanzu don Allah 60 ga abin da wacce ma in kai 100 ba ma sai a kama dokwai abin da gidan TV ana gwado ka ba. To ga wani tsoho mai shekara 110, kuma iyalin kuma sai sun koye kuma da a hira da kai da kaka ta kai shirme. To duk shekara 100 da abin nan, lokacin da mutanen da ai ɗan shekara 100 shi aka wannan yaron na gidan can ɗan shekara 110 ba, akwai wani yaro gidan can, kun gane kun ɗan shekara 110. To kaga shekarun ba yawa gare su. Don haka mu Allah jama'a, mu koma mu Allah, mu bar mu Allah, mu yi haƙuri, mu fahimci rayuwa. Duk abin da ka gani na rayuwa, wallahi in daɗi kake ciki zai wuce, in cikin fitina kake, cikin wahala kake, shi ma zai wuce. No condition is permanent.
In ka yarda da wannan cewa ba abin da zai dawwama, wallahi sai ka huta rayuwarka. Amma in ka zama baka da wannan da kana da wannan damuwar, kana cin abinci, wallahi ramewa kake saboda baƙin ciki, ko baka da abin da daraja wajen Allah. Amma ka ɗauka komai kake ciki, in daɗi ne wallahi bai dawwama, in rashin daɗi ne shi ma bai dawwama. In kai haka sai ka huta, ka huta ma kanka, ka yi rayuwa mai daɗi, ka koma ma Allah cikin kwanciyar hankali, kuma ya zama Allah ya yarda da tauhidin ka cewa kai ka san Allah ke badawa, in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم انا نسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احد من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القران العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. قوموا الى صلاتكم.